أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akramakallah, ga tambayoyin yau kamar haka. Mai tambaya na farko yake cewa bayan sallama, wai malam, an ce bugun ƙasa ba haramun ba ne, ai kamar yadda masu hasashen yanayi suke yi ne bugun ƙasan shi ma, me gaskiya haka?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Me ya kamanta bugun ƙasa da hasashen yanayi? Bugun ƙasa ai a ƙasa ne ake bubbuga wani abu, hasashe kuma wani abun nan ne, yanayi ne ake ɗauka na sama, sai a duba a ga akwai alaman hadiri ko babu, shine ake dubawa. Kai ma za ka iya hasashe idan ka ga gajimare nan gaji ka ce akwai alaman za a yi wayo, kaga hasashen ka ne, akwai ko ba za a yi ba. Amma wanda yake buga ƙasa me zai gani? Ba abin da zai gani. Saboda haka bugun ƙasa haramun ne, wannan da nassin hadisi. Saboda haka dukkan mai bugun ƙasa ya sani yana da'awan sanin gaibu ne, kuma abin da yake kafirci ne, wanda ya gaskanta shi ma ba za a karɓi sallansa ba kwana 40, kuma ya kafirce Qur'ani. Na'am.
Na'am, malam, wannan mai tambaya yake cewa malam, shigewa a gaba da mai sallah haramun ne, to idan yayi sallaman farko zan iya wucewa ko har sai ya gama sallama ta biyu? Tambayan farko. Shigewa gaban mai sallah haramun ne, shin idan ya sallame sallaman farko kafin yayi na biyu zan iya wucewa ko har sai yayi na biyu?
Idan an yi sallama ta farko ai an fita daga sallah, saboda haka yana sallame sallaman farko zaka iya wucewa, domin duk malamai sun yi jima'i sallama ɗaya ta wadata, ta biyu mustahabi ne.
Tambayarsa ta biyu malam yake cewa mutum zai iya yin sutura da matarsa ko ɗansa?
Ba sutura da mace saboda akwai fitina. Shine malamai suka ce bai zai da mace ba, bai zai da abu wanda zai ɗauke masa hankali ba, ko mai zane-zane ko wani mai kyalli ko wani abu wanda zai iya saka wani tunani, ballantana matarka. Amma yaronka za ka iya ajiye shi a gaba ka ce ya zame maka sutura, kamar yadda wani mutum za, amma yaron suka ce in mai wayo ne wanda bai zai tafi ba, zai iya fahimtan ka, zauna a nan zuwa in gama sallah. Kaga kai shekara 7 yayi sama kenan. Amma in an shekara 4 ne 5 kaga zai iya tashi, in ya ga abun kallo zai tashi ya tafi ya barka, to kaga wannan bai zama sutura ba. Na'am.
Sai tambayarsa ta ƙarshe yake cewa malam, menene musulmi zai yi a cikin wannan wata na Rabiul Awwal don nuna farin cikinsa ga da begensa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wai yake ce
To ai shi son manzon Allah a zuciya yake, ba wani abu ne zaka zo ka yi ka nuna kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da zaka yi shine ka ƙara imani da shi, ka ji a zuciyanka ka ƙara son sa, ka ƙara bin sunnansa sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara tinawa da shi. Shi yasa ai kaman a masallatan Juma'a ana iya huɗuba akan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yanda aka haife shi duk a abin nan a watan Maulidi, kuma bai zama maulidin ba, saboda wannan tunatarwa ne. Amma wanda za a zo a yi wani taro na musamman saboda maulidi din, kaga wannan biki ne ake a wajen, a yi abin da yake na halal da ma wanda ba na halal ba, kuma a zo a raba abinci ko a zo a yi wasu waƙe-waƙe da sauransu. Duka wa'annan abubuwa dai mun sani abubuwan da ake a ciki. Saboda haka su sun ɗauke shi biki ne, kuma suna ba shi wata falala ta musamman wanda ma babu hujja a kanta wanda ta wuce gona da iri. Amma kai ka san wannan watan Rabiul Awwal ne an haifi manzo sama a ciki, sai ka tina da falalan da Allah ta'ala ya maka na haifuwan manzo sama a zuciyanka, ka gode wa Allah. Wannan shine abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Inda a ce biki ake yi da sun fi mu son manzo sama, kuma za su fi mu yin biki din, da san nuna mana samfur yanda ake bikin maulidi, da duk wannan rikicin ma da babu shi, ba za a ce bid'a ba ne. Na'am.
Wannan yake cewa malam, ina neman magani amma a coci ake ba da shi, ake ba da maganin, shin ya halatta malam in je ansa?
Baya halatta. In dai a ranar da ake coci zaka je ka karɓa. Ai yawanci ma karɓan magani irin wannan na wanda ba musulmi ba, zaka samu su ma bokayensu ne suke bayarwa. Zai zo ya ta ihu, ya ta ihu a coci, ya ta wasu surkullensa, ya ce yana warkar da mara lafiya ko mai aljani ko wani abu. So kai me ya kai ka wannan wurin? Musulmin ma ba sa iya ba da magani ne sai ka je wajen wani. Inda a ce a asibiti ne ka samu likita wanda ba musulmi ba, wannan babu wani matsala, wani ilimi ne ya karanta irin wanda musulmin ya Ya karanta. Amma ba za ka je coci wai ka ce kana karɓan magani, ko ka tafi can wani gari na arna, wani boka arne a ce shine zai duba maka mara lafiyanka. Wannan ba halatta. Amma in maganin gargajiya ake sayarwa a wani wuri, sai ka je ka karɓa. Amma a ganka a coci, to me ka je yi? Ai musulunci ba zai daka jefa kanka a inda za a tuhume ka ba. Allah sauƙi.
Malam, wanda yake cewa bayan addu'o'i da fatan alkhairi wa malam, ya ce kakata, maman mamata kenan, ta rasu kuma ba musulma ba ce, kuma ta bar dukiya, filaye da sauransu. Shin mamata kuma ita mamata musulma ce, za ta iya gadanta?
To ai mun sha bayani, la yarisul muslimul kafira wal kafirul muslim. Musulmi ba gadon kafiri, kafiri ba gadon musulmi. Hadisi ingantacce na Imam Bukhari. Saboda haka tunna mamarka musulma ce, kakarka ba musulma, mamanta kenan, ba za ta gaje ta ba. Amma waɗanda suke wanda ba musulmi ba su ne masu gadonta. Idan sun gaje ta sai suka ɗau wani abu suka ba wa mamanka ba a matsayin gado ba, wannan ya halatta ta karɓa. Amma duk abin da za ta karɓa a matsayin gado, to wannan bai halatta ba. Addinin ta riga hana, ta yi tawakkali ga Allah, Allah shine mai azurtawa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kaji tsaro Allah, Allah zai baka mafita kuma zai azurta ka ta inda baka tsammani. Man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar abu don Allah, Allah zai musanya masa mafi alkhairi. Bayan sun gada inda rabonta, sai wani daga cikin ƴan uwanta wanda masu yi sai ya ɗauka ya bata wani abu. Ko da bai kai nasu ba, kila nata ma yayi albarka, wancan din bai yi ba.
Wannan yake cewa malam, shi tsarki da dutse idan mutum yayi ya wadatar da shi yayi sallah da wannan tsarkin, koko in ya samu ruwa dole in ya samu ruwa sai ya sake tsarkin?
Ba dole sai ya sa ruwa ba. Sa ruwa mustahabbi ne bayan tsarki da dutse, amma ya zama dutse na ƙarshe kafin da shi ba da damshin fitsari, in ba haya ne ba alamun ba hayan a jiki, shikenan sai kai sallanka a haka. Sa ruwa kuma wannan mustahabbi ne. Ai akwai malamai da suke ganin ma tsarki da ruwa tsarkin mata ne ba na maza ba ne, namiji kuma me kai shi ruwa, me kai shi sa ruwa? Ya ce a'a, akwai hadisi ingantacce na manzo sama wanda da aka saukar da wannan ayan na mutanen Quba, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Akwai mutane a Quba wanda suke son tsarki, sai manzo Allah ya tambaye su me suke yi, sai suka ce su in sun yi tsarkin foge suna ƙara sa ruwa. Manzo Allah ya ce to wannan ne yasa aka yabe su aka ce suna son tsarki. To da ka haɗa foge da ruwa shi yafi, kai ruwa shi kaɗai ba foge shi yake bi masa, sannan kuma sai foge shi kaɗai babu ruwa.
Wannan mai tambaya na ƙarshe ke cewa bayan ya addu'a cewa Allah ƙara malam daraja, yake cewa malam tambaya ta kamar haka: mace ce ta sha azumi watan Ramadan sakamakon rashin lafiya da take fama da shi, kuma bata samu dama ta biya azumin ba har wani Ramadan ya zagayo. Shin za ta biya azumin ne kaɗai ko ku hadda ciyarwa bayan Ramadan ya?
To tunda ta ce saboda rashin lafiya akwai lalura, azumin kawai za ta biya ba sai ta ciyar ba. Amma wacce ta ko wanda ya sha kuma bai biya ba saboda sakaci har wani Ramadani ya zagayo, to bayan ya rama kuma sai ya ciyar da miskini mudu ɗaya a kowane azumi da ya rama. Amma in ba sakaci ba ne, rashin lafiya ne, na ramuwan kawai za a yi. Na'am.
Sai daga ƙarshe marasa lafiya da suke neman addu'a, fatan Allah ta'ala ya yi musu.
Allah ya ba su lafiya. Akwai wani bawan Allah da ya tafi karatu, muna fata Allah ya ba shi sa'a ya karatu lafiya da lafiya, sa albarka cikin abin da zai karanta. Akwai wanda addarsa ta rasu, ya ce a sata a cikin addu'a ita ma. Ta muna fata Allah ya amsa mana addu'o'in mu. To akwai wanda aka sace wa mota, shi ma yana baran addu'a Allah ta'ala ya bayyana masa motansa, kuma Allah ya kiyaye na gaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قنا شر عذابك، اللهم قنا شر عذابك. اللهم اغفر لميتنا وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد، وغسلها بالماء والثلج والبرد، ونقها من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسنة فزد في إحسانها، وإن كان مسيئة فجزاء عن سيئاتها. اللهم اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.